Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Kowa ya ci bashin kura, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arham, baka kyauta ba. Ta yaya yarinya ba lafiya, ka zo ka yi mata wannan marin? To duba ka gani, bakin da hanci da goshi duk sun fashe. Komai zafi maganin sa Allah, amma shi ciwon na daban ne. Sannan ana son a tausasa mara lafiya. In ji Maman Arisha. Mama Arisha, wannan mara lafiyar ba ta da tausayi, saboda son zuciyarta ne ya haifar mata da duk abin da ke azazzalar rayuwarta. Arham ya yi magana da ƙarfi har falon na amsawa, sai kuma ya yi shiru yana gunjin kuka. Yanzu kam hankali na ya ƙara tashi. Ƙasa na sulalo daga kan kujerar da rarrafe na isa inda ya Arham yake, duk da zuciyata na bugawa saboda tsoron shi, amma dakewa ne na ce, "Ya Arham, don girman Allah ka faɗa min ƙaddarar da ta faɗa min, ka sanar da ni wace cuta nake ɗauke da ita. Zan yarda da ƙaddara ta a duk yadda ta zo mini, haka zan ci gaba da rayuwa da cutar kowace iri ce." Ki min shiru munafuka, kin cuce mu, kin ɓata mana suna. Babu wani kalma da zaki faɗi in ƙara yadda da ke Zaitun. Wallahi na tsane ki, daga yau ni ba yayanki ba ne, kuma kar ki ƙara danganta kanki da ni, domin ni ba jininki ba ne, da duk kowa ma da ke cikin Rumshat. Wannan kashedi ne na ƙarshe. Arham, kana da hankali ne? Me kake nufi da kalamanka? Mami ta ce cikin tashin hankali. Gaban Mami ya isa ya durƙusa kan gwiwoyinsa yana rusa kuka. Sannan ya fita duk takardar result ɗin Zaitun ya bata ya ce, "Hakika na san duk wata uwa ta gari kamar ke Momi, mai mutunci da sanin haƙiƙan ƴaƴa, haƙƙin ƴaƴa da dukkan mai ƙaunar ƴarta. Hakika za ta ji baƙin ciki da ganin wannan sakamakon. Amma Momi, haƙuri zaki." Daga haka ya goge ƙwallonsa ya haye sama ya rufe kanshi a ɗaki. Momi duk ilahirin jikinta rawa yake. Takardun ta fara dubawa, zuciyarta na bugawa. Gan ta kasa fahimtar komai da ke rubuce cikin takarda ya sa ta ce, "Aida, zo duba mu, ban gani ba. Ban gane komai ba, na kasa fahimta. Domin idan haka ni na gaskiya ne, to tabbas shari'a aka yi ma Zaitun." Jin Mami ta ambaci sunana yasa ne ƙarfin halin tasowa inda Anti Aida ke tsaye. Wasu ta ƙame ƙam, idan ta ƙuru kan takardar, shi yasa na amsa daga hannunta na fara dubawa. Sakamakon huɗu mabambantan asibitoci. Na rinka kallon abin mamaki, duk sakamakon su iri ɗaya ne. Hawaye nake, ina son yi magana amma baki na rawa yake. Jikina karkarwa yake tamkar mai rawar sanyi. Wai menene ba za a fito fili a mana bayani ba? Ai duk cuta tana da magani. In corona ta kama Zaitun, ku yi girman Allah ku faɗa mana. Ba koke koke za ku yi ba. Ƙoƙarin kare kanmu da kamuwa da ita za mu yi. Amma ke uwarsu ki zauna dirshan kina kuka, su kuma kamar sanduna, shi wancan kuturin ya shige ɗakin shi. Ai gamsasshen bayani za ku yi ba kuka ba. In ji Nanna. Aida, ki faɗa mini me ke damun Zaitun. Mama Aisha ta tambaya. Takardun na dunkule a hannuna saboda bana ƙauna wani mahaluki ya ƙara ɗaura idon shi a kansu. Jiri da matsanancin ciwon kai da ma abubuwa babu adadi nake ji nake gani a idona da dukkan gaggan jikina. Wannan lokacin ya kasance mafi munin lokaci a tarihin rayuwata. Da ana tsallake ƙaddara da na so wanga shafin ƙaddarar tawa kar ya doso ni. Saboda na gwammace mutuwa akan rayuwata a yau, domin tamkar tashin alƙiyamar rayuwata ne. Ba nan gani. Mama Aisha ta ce min tana miƙo hannunta. Babu alamun wasa a tattare da ita. Ban san ina da saurin kuzari da dabara a tattare da ni ba. Sai da na ji na falla da gudu ɗakina. Na shiga tare da murza ƙofa ta mukulli. Takardun na sa bakina na taune su tas. Sai da suka yi ragarga sannan na nufi bayi. Ina shiga na watso su daga bakina. Sannan na zuba ruwa suka wuce. Jikin bangon bayin na durƙushe ina rusa kuka. Wani zafi nake jin yana fita daga cikin jikina. Ji nake tamkar zuciyata ga baki ɗaya za ta ƙone ƙurmus. Komai ya ɗauke mini gani, gani nake kamar mafarki ne. Yayin zan farka daga baƙin baccin da nake yi. Nanna a fusace ta juya tana faɗin, "Lallai yau an nuna mini ba kowa ba ce, ba kowan kowa ba, ba kuma ba na kuma bakin komai a gidan nan. Sannan an raina ni. Yanzu ke uwar mai gida na tambaye ki ki amsa mu, ita kuma wagga muciya ta ƙi ta faɗa. To ai shi kenan, ni kun ga tafiya ta. Idan waɗanda a dole gare ni sun zo, sai ku hana su faɗa min." Nan na fita Mama Arisha jiki ba ƙwari ta isa inda Mami take ta ce, "Maman Arham, wai me ke faruwa? Me yasa kuke ƙoƙarin ɓoye mana?" Mami hannayenta ta sa duka ta rufe idonta ta ci gaba da kuka. Hawaye suka kawo Maman Arisha.
Inda Aida ta duba duk da ta dumimiye a cikin hijab tana kuka ta ce, "Ki Aida." "Na'am mama." "Ki sanar da ni wace cuta ce ke damun Zaitun. Ban son shashanci ko kukan naki ne zai kawo mata sauƙi." Ɗago kanta ta yi. Tana kallon mamanta sai kuma ta dubi inda momi take. Wani karyar zuciya ya riske ta. Fashiya ta ƙara yi da wani sabon kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Mama, mama, wai Zaitun tana ɗauke da Arham." Duk yake kan gwiwoyinsa ya sa hannayensa ya tallafe kanshi da ke masa matsanancin ciwo. Kuka yake a zahiri tamkar ƙaramin yaro. Wayar shi ta ɗauki ƙara. Sunan Daɗi ya bayyana. Da ƙyar ya haɗe ɓacin ran shi ya ɗauki wayar. "Arham, kana ina ne?" Daɗi ya tambaya. "Ina gida, ina ofis Daɗi." "To na kira wayan momin ku baya shiga. Ya jikin ƙanwarka?" Wani abu ya ji ya tokare masa zuciya. Yayin da maganar da zai faɗi ta maƙale a maƙoshi. "Ya jikin Zaitun?" Daɗi ya ƙara tambayar Arham a karo na biyu. "Da sauƙi, domin kafin na dawo ofis ma ta samu bacci tana gida kuma ta sha magani." "Madalla, sai yanzu hankali na ya kwanta. Da mun gani mun kamo hanya. Don muna fitowa daga mitin sai na ci karo da saƙon momin ku. Amma Arham, ya kamata ka koma gida, ka zauna a kusa ga ƙanwarka. Ko da wani abin zai taso kafin ƙaraso. Sai dai idan ka je ka faɗa wa momi ta kira ni." "Ba damuwa Daɗi, haka za a yi yanzu nan. Allah ya kiyaye hanya. Amin." Daga nan Daɗi ya kashe wayar shi. Arham ko ajiyar zuciya yi, dama ya san Daɗi na iya cewa ya ba momi ko Zaitun waya. Shi yasa ya ce baya gida. Numfashi ya sauke sannan ya ci gaba da goge hawayen da ke gangaro masa. Yana mai tausaya wa daɗin su wanda mutum ne mai sa abu a rai. "Ki faɗa mini Aida, ya na cikin shiru, wace irin cuta ce Zaitun ke ɗauke da ita kike kasa furtawa?" In ji maman Arisha. Daidai da fitowa Arham wanda idon shi suka yi jajir, ga alama alwala ya ɗaura domin sun yake da jallabiya. Haɗa ido ya da Aida tare da yi mata wani kallo. Gumtar rufe bakinta da ta buɗe da niyyar magana. "Momi, ki tashi ku yi sallah. Dadi ya kira ni yana hanya, ya ce ki kira shi, saboda ya kira ki biki ɗauka ba." In ji Arham ba tare da ya ƙara kallon kowa ba ya fita. Momi ji an ambaci Daɗi, wani sabon kuka ya ɓalle mata. Tashi ta yi har tana haɗa hanya ba tare da ta fita kan kowa ba ta wuce ɗakinta. Mama Arisha fita ta yi daga falon zuwa sashenta. Ai da ban bayanta ta yi tana shashshekar kuka. Tsaki Mima ta yi ta ce, "Mugu, ga can zai shiga masallaci kamar na ƙwarai." Ta san Mima da Arham take, wanda suka wuce shi yana ƙoƙarin shiga masallaci. Shi yasa Afifa ta tanka mata ba, har motar ta tsaya suka fito. Arisha tana hanko su, ta tsaya turus don ƙara kallon abin idonta ya gano mata. Afifa da sauri ta ƙarasa inda suke ta ce, "Mama, ya jikin Zaitun?" Mama Aisha wacce ke cikin tashin hankali bata ba Afifa amsa bata ci gaba da tafiyarta. Aisha da Afifa suna rigirgin ƙarasuwa inda Aida har suna haɗa baki wurin faɗin, "Lafiya Anti Aida, ina Zaitun?" Mima da ke can gefe inda mota Mima da ke tsaye can inda motar take, ga ta fashe da shi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hannu ta asa aka tana zare ido waje ta ce, "Amma dai ku ba ku da hankali. Ku ga Anti Aida na kuka? Mama Aisha ta kasa magana ita ma? Ai daga nan za ku fahimci Zaitun rai yayi halinsa. Wayo Zaitun ta rasu." Ai ta ƙarasa rufe bakinta ba, Anti Aida ta wanke ta da mari. "Kin shiga uku Mima. San babu alheri tare da ke sai shari? Ke kullum bakinki a buɗe yake kamar ba a taushe shi da ganyen ƙalgo ba." Nuna ta Aida ta yi da ya tsamu yadda azabu ta ƙara cewa, "Dama ina da takaicinki. Haka ɗazu kika kira nan da kika faɗa mata Zaitun ba lafiya. Yanzu kuma a wurinki za a ji labarin mutuwar Zaitun ɗin." Afifa da Arisha durƙusa suka yi wurin suna kuka da sallallami. Inda suke Anti Aida ta duba idan ta jajir ta ce, "Kuka me ya haka? Dan labarin sun shashanci, ku tashi mu je." "Anti Aida, yanzu da gaske Zaitun ɗin ta rasu? Kai mutuwa ba ta yi ba." Afifa ta ce tana girgiza kai cikin karajin kuka. "Zaitun bata mutu ba, sai da ‘yar uwarta Mima na mata fatan hakan. Ni kuma iya sani na duk wanda ya mutu lokacin shi ne yayi. Sannan duk bawa mai numfashi ba zai taɓa wuce wa'adin shi ba, domin dai rai sai ya ɗanɗani zafi da raɗaɗin mutuwa."
Kun ga, ku share hawayenku yanzu. Yanzu haka tana ɗakin da tana bacci. Shi sa muka dawo ni da mama. Ta jiga ta sosai, ana son ta huta ne. An tare ta ƙara son magana tana duban su. Sannan ta wuce gaba abinta tana goge ƙwalla. Tare da Allah wade da kalar rayuwar Mima. Alhamdulillah. Abiba ta faɗi tare da rungume Arisha tana murmushi. Tare da lokaci ɗaya suka goge hawayen junansu. Nan suka bar Mima dafe da fuska sai kumbura take yi kamar za ta fashe. Mima kuka ta sa ta nufi sashen nan na. Dan da farko ta so ta nufi sashen su. Gani abin ta anda da ta yi mata ya ƙara fusata ta. Ta san babu inda za a goya mata baya sai inda nan da take. Shi yasa ta canza akalar tafiyar ta zuwa sashen tana rusa kuka. Zaitun. Na ɗauki tsawon lokaci cikin bayi ina aiki ɗaya, wato kuka wanda ba shi da magani. Daga bisani ruwa masu ɗumi na watsa, sannan ɗaura alwala na fito. Komai ban tsaya shafawa ba, na ɗauko ta riga doguwa mara nauyi na saka, sannan na samu sukunin ta da sallah. Kasancewa har la'asar ta kawo jikin shi yasa ina gama azahar na tada la'asar. Sujjada ne ta musamman ina rera Ubangiji maji kukan bayansa kuka na tare da roƙon shi da ya min mafita ta alheri. Tsawon lokacin da ban san adadin shi ba na ɗauka. Gwashi na ƙasa. Na ji ba zaune wurin ina lazimi da istighfari. Abubuwa da dama zuciyata ke raya mini. Duk da na ɗan samu nutsuwa, sai dai daga cikin abin da nake so kuma nake marari shine in gudu daga Rumshat Estate. Zuciyata sai a zuzzulata take tana saƙa min saƙe-saƙe masu yawa. Ni kaɗai na san irin yadda nake ji a cikin rayuwata. Na tabbata duk damuwa idan ba a zuciya take ba, ba a ganina tana da sauƙi. Sai gashi tawa damuwa a raina da zuciyata da jikina take. Ta zagaye ko'ina har tana neman raba ni da bugun zuciyata. Hawaye da ke ci gaba da tunturi saman fuskata. Ina ci na tamkar mai taɓin hankali. Ina ma a ce mafarki nake. Ba gaske ba ne ba. Kamar dai a ce zanen ƙaddara ba tawa bace ba. Na daɗe wurin ina aikin tufka da warwara. Na kai makara wurin tunani, amma na kasa tunano meye sila. Na kasa fahimtar yaushe ne, kuma a ina ne. Takaicin hakan ya ƙara tunzura ni, ya zaburar da ni. Tsaye na miƙe ina zagaye ɗakina ina duba duban kowane bango. Hannu na aza aka na kwantsa wata irin ƙara. Ina jijjiga jikina. Hauka ta ƙoro na ji ta taso mini iya ƙarfina. Iya ƙarfina na kinkiman madubina da ke jingina inda aka tanadar domin shi. Na yi wuf da shi na gyara shi da ƙasa ya fashe. Kayan kwalliyata na dinga watsi da su, komai ɗaki na ƙoƙarin fasa shi nake. Har tagogi duk na bisu ina fasawa da kwalabe ina ihu da kuka na fitar hankali. Da gudu ta ƙaraso ƙofar ɗakin tana haki. Ta murɗa ƙofar amma ko motsi bata yi ba ta ce, "Zaitun, Zaitun, ke Zaitun." Da inda jikin momi yake rawa yake domin daga jin abin da yadda ke yi a ɗakinta ba aikin lafiya ba ne. Ta yi iyayenta don ganin ta buɗe ɗakin amma abin ya gagara. Tana kuka ta ƙara cewa, "Zaitun, ki yi wa Allah kar ki kashe kanki. Ke fa musulma ce, me yasa ba za ki da ƙaddara ba? Ki zo ki buɗe ƙofar nan ki fito." Daga cikin ɗakin a tsawace na ce, "Momi, ki bar ni kawai in kashe kaina. Ni kaɗai na san wutar da ke cikin zuciyata a yanzu. Na fi son in mutu don ƙara haɗa ido da duk wani mahaluki da ke rayuwa a Rumshat. Na roƙi Allah da ya aiko min mala'ikan ɗaukar ya ɗauki rayuwata. Ya fi mini kwanciyar hankali da wannan rayuwar." Jajibo wasu kwalaben turarurruka ne masu tsada. Na jefawa da rob ɗina ta gilas, ni gilashin ta ya ruguzo ƙasa ya tarwatse. "Zaitun," mami ta faɗa da karaji wanda da ƙyar ta haɗa kalmomin. Ƙasa da durƙushi a jikin ƙofar tana kuka, tare da magiya tana roƙona akan in buɗe ƙofar. Ni ma inda ƙofar na nufa daidai saiti inda kukanta ke fitowa. Na zauna na haɗe kaina cikin cinyoyi ina rera kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Bayan magariba, Aram yana fitowa daga masallaci ya ci karo da motar su Daɗi. Jingina ya a jikin mota yana jiran fitowarsu daga masallaci. Sai saƙa da wawara yake amma ya kasa kwancewa. Bayan mintoci sai ga Daɗi ya fito tare da direban shi da kuma abban Sahab da abban Nazim. Da mamaki Aram ya dube su, gani yadda suka shigo gari a lokaci ɗaya, tamkar haɗin baki. Jin an bashi hannu ya zaburar da shi daga dogon nazarin da yake. Da ladabi suka yi musabaha da su Abba Sahab yana musu barka da dawowa. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin da nake cewa salamu alaikum. Masu sauraro.